الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Juma'a, daren 14 ga watan Safar, hijira 1447, wanda ya dace da daren 8 ga watan Augustus a miladiya 2025. Allah maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu don ci gaba da karatunmu na Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid da kuma karatunmu cikin littafin Asasiyatut Tamwil Islami. Ba mu gushe ba, muna cikin fasli na biyu daga babin farko game da lokutan da aka hana sallah cikinsu. Abin nan, Imam Ibn Rushd, bismillahir rahmanir rahim, ya ce: waqtalafu fi waqtaini, fi waqti zawali wa fi as-salati ba'da al-asr. Fi waqti zawali ay inda zawali, wa fi salati ba'da al-asr. Sun yi saɓani cikin lokuta biyu su malamai. Lokacin farko, halaccin sallah lokacin da rana ta yi tsakiya, zawalin bai tabbata ba. In zawali ya tabbata, wannan dama ba matsala, ba mushkila. Lokacin da rana, ai inda istiwa'i shamsi fi kabidi sama, wannan shine. Da kuma bayan sallar la'asar, ana wata sallah, ana nafila misali, ana nafila lokacin da rana ya riba tsakiyar sama, bai karkata ba, zawali bai tabbata ba. To ya ce fa zahaba Malikun wa ashabu ila anna al-awqat al-manhiya anha hiya arba'atun. Imam Malik da almajiransa sun tafi zuwa cewa lokutan da aka hana sallah cikinsu lokuta huɗu ne: at-tulu'u, lokacin bullowar rana, wal ghurubu, da kuma lokacin faduwar rana, wa ba'da subhi, da kuma bayan asuba, wa ba'da al-asri, da kuma bayan la'asar. Wa ajaza as-salata inda zawali, inda zawali ay inda istiwa'i shamsi fi kabidi samai, ba inda zawali da muka sani ba. An gane? Wannan ita ce masabar Malikiya. Imam Muhammad Bai Bil'am a cikin littafinsa Aljawahirul Kanziya li Nazmi ma Jumi'a fil Izziya ya faɗi wasu baituttuka wanda ya yi wannan bayani a ciki. Yana cewa: wa yukrahu naflu min al-fajri ila an turfa ash-shamsu ka rumhin mathala, kabada jumu'atin wa fi halil adhan lijalisin la dakhilin dhaka az-zaman, wa ba'da 'asrin kuriha an-naflu ila salati maghribin kama qad injala, wa mazhabul imami laysa tukrahu lada istiwa'i shamsi fatba' fiqhahu. Nan ne mahallu shahid. Wa mazhabul imami laysa tukrahu. Masabar Imam Malik, sallah ma'ana yin nafila, yin sallar nafila ba makruhi ba ne lada istiwa'i shamsi, a lokacin da rana ta daidaita. Saboda haka fatba fiqhahu, ka bi fiqhin Imam Malik. Taban shi ba Malike ne, dama abin da ya kamata ya ce kenan. Haka nan Jalaluddin Abdullah bin Najm bin Shas, wanda ya rasu shekarar hijira 616, ya faɗa cikin littafinsa na fiqh mashhuri sananne mai suna Iqdul Jawahir Thamina fi madhhabi alim al-Madina, ya ce wa ulhiqa bidhalika waqtu istiwa'i shamsi.
Wato an riskar zuwa ga wannan, wato an riskar da halaccin yin nafila. Waqtu istiwa'i shamsi, wato an riskar da lokacin daidaitar rana, hatta ta zula, wato har zuwa lokacin da za ta karkata. Da rana ta daidaita ɗin nan tsakiya, a masabar Maliki yana halatta mai nafila ya yi nafila kafin ta karkata. Fi idar ruwayatain, cikin ruwayoyi biyu, fatawoyi biyu da aka ɗauko daga Imam Malik, in ji mai Igdul Jawahir Thamina. Amma ya ce wa mashabul kitabi aljawaz, mashabar Mudawwana wanda ita ce tushen masaba, littafin Mudawwana shine halacci. Halal ne a yi nafila lokacin da rana take tsakiya, inda istiwa'i shamsi fi kabidis sama. Ko mai littafin Ashalul Madarik shi ma yi wannan magana, ya ce innal a'immata ikhtalafu fi ibahatin nafila, shugabanni sun yi saɓani cikin halaccin nafila wa adamil ibaha, ko cikin rashin halaccinsa, inda istiwa'i shamsi, a lokacin da rana ta daidaita tsakiyar sama, wa qabla zawaliya, kafin ta karkata, an kabidis sama, daga tsakiyar sama. Fakariha humal a'immatu thalatha, shugabanni uku ɗin nan sun karhanta karhantawa ta hani. Shugabanni uku yana nufin Abu Hanifa da Shafi'i da Ahmad. Wa ajazaha al-imamu Malikun, amma Imam Malik ya halatta yin nafila a wannan lokaci, lima jara bihi amalu ahli al-Madina, wato ya fifita, ya gabatar da amalu ahli al-Madina. Sun tashi su mutanen Madina sun tarar da mutanen Madina suna halatta wannan, duk da akwai hadisi da za mu karanta, kuma mun karanta shi karatunmu da ya wuce da ya haramta wannan, amma su dama Malikiya suna da wannan ka'ida, ko da hadisi ne sahihi idan ya yi karo da abin da su suka tashi suka tarar ake yi a Madina, to za su gabatar da abin da aka tashi ake a Madina. Taban wannan hujja dai bata da ƙarfi, amma dai wannan ita ce matafiyar Malikiya. Yawwa. To saboda haka sai a fahimci wannan da ya ce wa ajaza salata inda zawal ɗin nan ba inda zawal da muka sani ba, inda istiwa shamsi wa qabla zawali, inda istiwa shamsi fi kabidi samai wa qabla az-zawal. Idan an samu zawali wannan ba wani damuwa, dama lokacin azhar ma ya shigo. Saboda haka dama lokacin duk wani farilla in ya shigo kuma dama akwai nafila, musamman azhar din akwai nafila kafin shi da kuma nafila bayansa, ko sallar azhar, ko nafila kafin ita sallar da kuma nafila bayanta. Wa zahaba Shafi'u ila anna hadhihi al-awqat awqat al-khamsata, Imam Shafi'i ya tafi zuwa ga cewa waɗannan lokuta guda biyar kullaha manhiyun anha, dukkan su an hana a yi sallah cikin su, illa waqtu zawal yawm al-jum'a, sai dai lokacin da rana ta riba tsakiya. Su Imam Shafi'i yana halattar da yin sallah lokacin da rana ta daidaita, amma sai ran Juma'a kawai. Ya dogara da wani hadisi da ya ruwaito cikin littafin sana al'um, kuma Baihaqi ya ruwaito wannan hadisi cikin As-Sunan al-Kubra daga gare shi, wanda za mu karanta shi nan gaba. Saboda akwai wannan hadisi yana cewa an hana sallah lokacin da rana ta daidaita take tsakiyar sama, domin a wannan lokaci ana hura jahannama. Sai a ranar Juma'a ne kawai a wannan lokaci ba a hura wutar jahannama. To saboda haka ne shi Imam Shafi da wannan ya dogara, duk da mun ce hadisi ne da'ifi. Kun gane? To Malam ya ce wa sababul khilaf fi zalika ahadu shay'ain, dalilin sabawar su a wannan mas'ala ɗayan biyu ne. Imma mu'aradatu athrin li atharin, ko dai yin karon hadisi da wani hadisin, Wa imma mu'aradatu al-athar lil amal inda man ra'a al-amal, ko kuma yin karo da hadisi zai yi da aikin mutanen Madina ga wanda yake ɗaukan aikin mutanen Madina hujja. Ani amala ahlil Madina, wato ina nufin aikin maluman Madina. Wane ne mai wannan mura'atin? Wa huwa Malik ibn Anas, shine Malik ibn Anas. Fa haisu warada an-nahyu wa lam yakun hunaka mu'aridun, a inda kuma hani ya zo daga wurin manzon Allah sannan babu wata mu'arada na wani hadisi ko aikin mutanen Madina, la min qaulin shine wani hadisin kenan, wala min amalin ko aikin mutanen Madina, ittafaqu alaihi, to sai ga cewa duk sun ittifaqi akan hana sallah a wannan lokuta. Shi yasa aka ce sun ittifaqi akan hana sallah lokuta uku. Wa haisu warada al-mu'aridu ikhtalafu, duk lokacin da aka samu mu'arada kuma ga hadisi amma an samu mu'araba, ko mu'araban daga wani hadisi daban ko daga aikin mutanen Madina, to a nan ne ake samun khilafi. To sai karatun mu na yau ko? Wa amma ikhtilafuhum fi waqti az-zawali, kun fahimci ma'anar waqti az-zawal? Ay fi waqti istiwa'i ash-shamsi fi qabdi wa qabla az-zawali. Yawwa. Falimu'aradati al-amali fihi lil athar, saboda irin yadda amalu ahli al-Madina yayi mu'aradar hadisi cikin wannan matsala, shi yasa aka samu khilafi. Wa dhalika, dalili kuwa shine annahu thabata min hadisi Uqba bin Amir al-Juhani, ya tabbata daga hadisin Uqba bin Amir al-Juhani annahu qala, cewa ya ce, thalasu sa'atin, akwai lokuta guda uku, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yanhana an nusalliya fiha, yana hana mu yin sallah cikin su, wa an nakbira fiha mautana, kuma yana hana mu mu binne matattunmu a cikin su. Ga sunan, hina tatlu'u shamsu bazighatan hatta tartafi'a, a lokacin da rana take kullowa bazighatan, tana mai bayyana a fili, an hana mu mu yi sallah ko mu binne mamatan mu hatta tartafi'a, har sai ta ɗagu tukunna. Wannan lokacin farko kenan. Na biyu, wa hina yaqumu qa'imuz zahira. Lokaci na biyu shine lokacin da wato qa'imuz zahir, abin nan, matsayar tsakiyar rana take tsayuwa, ma'ana lokacin da rana ta tsaya tsakiyar sama, shine qa'imuz zahira. An hana mu yin sallah cikin su wannan lokaci, sannan an hana mu binne mamatan mu a cikin wannan lokaci, hatta ta sila, har sai ta karkata tukunna, sai ta kuraro, ko hatta ta mila. Hatta ta milan yafi, ni a wuri na rubuta hatta ta sila min sala ya sulu, ba dai damuwa, amma dai tamilan shi aka fi sani. Sai lokaci na ukun, wahina tadifu shamsu lil ghurub, da kuma lokacin da rana take kurarowa, fa iza afadtum min Arafat, idan ku kuraro daga Arafa. Wahina tafidu ko tadifu min dafa yadif. Na? To duk dai ko tabayyafun din ma duk yayi, larabci ne mai kyau. Da kuma lokacin da rana take karkata ko take kwararowa lil ghurubi, saboda faɗuwa, almuhim da lokacin faɗuwa. Taban wannan hadisi ne sahihi, Imam Muslim ya ruwaito shi da wasu maluman hadisi. Qarrajahu Muslimun, Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi. To kaga wannan nassi hadisi, hina yaqumu qa'imu zahira. An gane? Malikiya ba su yi aiki da wannan hadisi ba don sun ce su sun tashi, Imam Malik ya ce ya tashi ya tarar da maluman Madina suna nafila a wannan lokaci. Wadi? Imam Shafi bai aiki da wannan ba a ran Juma'a kawai saboda wani hadisi amma da'ifi da yake gani ya yi karo da shi. Domin me yasa aka shi yana ganin an hana yin sallah hina ya kuma qa'imuz zahira saboda a lokacin ana hura jahannama. To.
Tun da yana da wani hadisi da yake cewa lokacin tsakiyar rana ana hura wutar jahannama sai ranar Juma'a kawai, nan ba a hura ta. To saboda haka ya ce a to wannan lokaci ya halatta a yi nafila domin ba a hura jahannama a wannan lokaci. Kun fahimci abin? Na'am. Wa hadithu Abi Abdullahi Sanabiji, da kuma hadisin Abu Abdullahi Sanabiji fi ma'ana, cikin ma'anar wannan hadisin mun karanta yanzu. Walakinahu munqati'un, sai dai shi da'ifi ne, munqati ne, wanda kharrajahu Malik fi Muwatta. Imam Malik ya kawo shi, ya ruwaito cikin Muwatta dinsa. Saboda haka fa minan nasi, daga cikin mutane, man zahaba ila man as-salati fi hadhihi al-awqat ath-thalathati kulliha, akwai wanda ya tafi zuwa ga hana sallah cikin dukkan wa'annan lokuta guda uku da muka ambata yanzu, hina tatlu shamsu, da hina yaqumu qa'imu zahira, da kuma hina taghrubu shamsu. Yawa. Wa minan nasi man istasna min dhalika waqta az-zawali imma bi itlaqin huwa malikun. Sannan daga cikin mutane, ma'ana maluma ake nufi, akwai wanda ya toge cikin guda uku ɗin nan, ya toge waqtar zawal, ba waqtar zawal da kuka sani ba. Ban san abin da yasa Ibn Rushd yake amfani da wannan tabiri ba, wanda gaskiya ba daidai ba ne. Me ya kamata mu ce? Waqtu istiwa'i shamsi fi kabidi sama, ba waqtu zawal ba. Yawa. Akwai daga cikin su akwai wanda ya toge menene? Waqtu zawal, wato lokacin da rana ta raba tsakiya. In ma bi itlaqin, ko dai har kullum, ko ranar Juma'a ko ba ranar Juma'a ba, shine ma'ana bi itlaqin, wa huwa Malikun kenan. Wa in ma fi yawmil jum'ati faqat, wa huwa Shafi'i, ko kuma sai ranar Juma'a kawai, wanda shine Imam Shafi'i, ko mun ga muku madogararsa ko. Amma Malikun, amma shi Imam Malik, dalilin da ya sa bai yi aiki da wannan hani ba na sallah hina yaqumu qa'imu zahira, fali'anna al'amala indahu bil Madina, menene lima wajadahu ko alal waqtayn faqat. Saboda shi aikin da ya gani da maluman Madina suke yi shine lokuta biyun nan ne kawai suke hana, suke kin yin nafila, lokacin da rana take kullowa da lokacin da take faɗuwa, amma ba lokacin da ta yi tsakiya ba. Wannan shi yasa bai aiki da hina yaqumu qa'imu az-zahira ba. Yawwa. Walam yajidu anil waqt ath-thalith, wato bai ga aikin Madina na tafi, mutanen Madina na tafiya akan lokaci na uku, bai gan suna aiki da lokaci na uku ɗin nan ba, wato suna hana kansu sallah a lokaci na uku, wato hina yaqumu qa'imu az-zahira. Ani az-zawal ko wato as-salatu fi, wato ba su ga as-salatu fi, suna hana sallah ko suna, na'am, me aka rubuta wurin ku? Alwani ne? Ani abaha salata fi, haka yake a rubuce a wurin ku? Ani az-zawala, sai mai a gaba? Abaha salata fi, to ni abahan ne babu shi a wurina. Na riƙa ba ni alƙalami. Wa taqada anna zalika, kuma saboda haka sai yayi ya kudurta shi Imam Malik kenan da almajiransa, ya kudurta anna zalika nahya, cewa wannan hani na hina yaqumu qa'imu zahira ɗin nan mansukhun bil amal, an soke shi da amalu ahli Madina. Kun gane? Wa amma man lam yara lil amali ta'thiran, amma waɗanda daga cikin maluma da su a wurin su Amalu alil Madina bai da wani tasiri, la yuqaddimu wa la yu'akhiru, baya ma cikin lissafi, bellin tana sa cikin abin da za a kafa hujja da shi. Su ne sauran maluma wanda ba malikiya ba. Shine ma'ana wa amma man lam yara lil amali ta'thiran fa baqiya ala aslihi fil man'i. Shi ya ci gaba da wanzuwa bisa ga asalinsa na hana yin sallah a cikin hina ya qumu qa'imu az-zahira. Yace wa qad takallamna fil amali, ya ce mun yi magana, inji Imam Rushd. Yace haƙiƙa mun yi magana fil amali game da hujjar amalu al Madina, hujja ce ko ba hujja ba, wa quwwatihi, da ƙarfin kasancewansa, da ƙarfin hujjiyarsa, fi kitabina, a cikin littafinmu da muka wallafa, fil kalamil fiqhi, a cikin magana irin na fiqh. Magana irin na fiqh, wa huwa alladhi yud'a bi usulil fiqh, shine abin da ake kira da ilmin usulul fiqh. Ibn Rushd yana ba mu labarin cewa ya ce yayi magana a littafinsa da yayi na wallafa saboda usulul fiqh, yayi magana menene ƙarfin hujjiyar amalu alil Madina. Ba shi kadai ba, yawanci duka maluman usul suna kawo wannan amalu alil Madina cikin hujja ko ba daga cikin hujja. To abin da ake cewa dai shine hujja ne a wurin malikiya banda sauran malamai. Yawo. Wa amma Shafi'i, amma Imamu Shafi'i kuma faqad sahha inda shi a wurinsa ya inganta ma rawa ibn Shihab, abin da Muhammad ibn Shihab az-Zuhri ya ruwaito, an Thalabah ibn Abi Malik, daga Salaba ibn Abu Malik al-Qurazi, annahum kanu, cewa su ma'ana sahabbai sun kasance fi zamani Umar Ibn al-Khattab, a zamanin Umar Ibn al-Khattab, yusalluna yawm al-jum'a, suna sallah ranar juma'a, hatta ya khruja Umaru, wato suna nafila a ranar juma'a har lokacin da Umar ke fita domin yin huɗuba. Wa ma'lumun, kuma abu ne sananne, anna khuruja Umar, cewa fitar Umar domin fara huɗuba, kana ba'da zawal, wato yana kasancewa ne bayan zawali ya tabbata. Wannan nuna kenan suna sallan menene har lokacin tsakiyar rana. Kun fahimci inda aka ɗauko hujjar? Yawwa. Alama sahabi dai abin da ya inganta min hadisin infisa, hadisin nan infisa wanda ya zo cikin Muwatta Malik ko akan jefar da infisa wani ɗan darduma da na kaba, in rana ya lulluɓe ta to shikenan sai a yi sallah a wannan lokaci, zawali ya tabbata. A lokacin kuma Umar yake fitowa ya fara huɗuba. Allati kanat tutrahu ko ila jidaril masjid, wacce ake jefawa a katangar masallaci algharbi na ɓangaren yamma. Faiza ghushiya, faiza abin nan, faiza ghashat infisata kullaha zillul jidari, idan inuwar katangar ta rufe dukkan wannan ɗan dardomar kabar, ɗan shimfiɗar kabar, kharaja Umar Ibn al-Khattab, sai Umar Ibn al-Khattab ya fito domin hawan minbari. Wannan hadisi ma'a ma rawahu aidan, tare da kuma shi abin da Imam Shafi'i ya ruwaito shi a cikin littafinsa Al-Umm, an Abi Hurairah, daga Abu Hurairah, cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam naha anis salati, annabi ya hana. Wannan shine hadisin da muke cewa da'ifi ne. Naha anis salati, annabi ya hana yin sallah nisfan nahari, lokacin da rana ta raba duniya tsakiya, ta raba sama tsakiya, hatta ta zula shamsu, har sai ta karkata ita ranar, illa yawmal juma'a, sai ranar juma'a. Me yasa? Dalilin shine abin da na ga muku a wata ruwaya na ummu din, kun gane, na wannan hadisin. Istasna min zalika nahi yawmal juma'a, kaga an toge istasna yawmal juma'ati min zalika nahi, kaga an toge ranar juma'a kenan daga wannan hani. Wa qawwa hadha al-athara indahu al-amala fi ayyami Umar, kuma aikin da ake yi a zamanin Umar din a wurinsa ya ƙara ƙarfafa wannan athar din, cewa sun kasance suna sallah a zamanin Umar Ba za su bar sallah ba har sai lokacin da Umar ya fito domin hawan mimbari. Shi ko Umar ba ya fitowa domin hawan mimbari sai mai sai karkatar rana daga sama ya tabbata. Kenan kafin wannan karkatar rana ana mai ana sallah. Amma wani zai ce a'a, ai sun kasance suna sallah a lokacin da sallah ta halatta, ba za su bar yin sallan ba sai lokacin da Umar ya fito. Haka za a ce. Yawwa, kun fahimci amsan da na ba su ko ba ku fahimta ba? Mun kasance muna sallah, dole ya kaddara a lokacin da sallah ta halatta, banda lokacin da rana ta riba tsakiya. Amma kafin rana, duk wanda ya zo masallacin juma'a kafin rana ta riba tsakiya duk zai yi sallansa. Amma da rana ta riba tsakiya, don annabi ya hana, ba za mu yi sallah ba. Wannan shine halin mu har lokacin da Umar, in Umar ya fito, wanda kuma Umar yana fitowa ne lokacin zawali ya hau minbari, to shikenan. Kun fahimci bayani na nan? Ka fahimta ne bala ko baka fahimta ba? To alhamdulillah. Wa in kana al-athru indahu da'ifan, ko da yake wannan asari da'ifi ne kamar yadda muka ce a wurinsa. Wa amma man rajjaha thabita fi zalika, amma kuma wanda wato maluma in ka ebe malikiya masu amalu alil madina, masu riko da amalu alil madina cikin wannan matsala, da kuma shafi'i wanda ya keɓance ranar juma'a kawai, sauran su ne wanda ake nufi wa ma man rajjaha thabit. Amma wanda ya rinjayar da tabbataccen hadisi, zalika shi kan fa baqiya ala aslihi fil nafi. Mu kenan duk muna ciki. Gani? Yawo. To sai mu tsaya nan ko?
Na riko da amalu ahlul madina nan za a iya ɗaukan shi ta'assubanci ne da Malikawa suke yi?
Ai ba da wani hujja, ba wata hujja. Ai ka ce amalu alil madina sahabbai ne, haka aka gada daga, to ai sahabban ba ce duka sahabbai sun taru a Madina ba. Kuma su ma sauran da suka ruwaito hadisi ai sahabbai ne, suna wanda ba su yi aiki da wannan din ba a Makka da Basra da Kufa da Mashka da sauran gurare, su din ma ai sahabbai ne. Saboda haka amalu alil madina ba zai zama to hujja ba. Gaskiya ba hujja ba ce. Babu inda annabi ya ce ku dogara da amalu alil madina, babu wannan. Abinda duka aka ittifaki a kansa shine abinda ya inganta daga wurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya faɗa ko ya aikata ko an faɗa a gabansa bai Musa ba, ko an yi aiki a gabansa bai Musa ba, wannan shi yake zama hujja. Kun gane? Yawo.
Salamu alaikum. Malam, ko yana da shi Imam Malik yana da wani madogara ne akan?
Ba wani madogara, shi yana cewa ai wannan mutanen Madina sun gada ne daga wurin annabi, wato kamar tawaturi ne. An fahimta? Dama sahabbai haka suke yi, sa'an nan tabi'ai suka gada, su kuma ga sunan Imam Malik shi tabi'u tabi'ina ne ko? Saboda haka su ma suka gada. Wannan ko ba hujja bace kamar da na gaya muku. Na'am.
Shi yana ganin wannan hukunci an yi nuska sa.
Eh? Na'am.
A nan kamar da ya ce an yi nuska, an soke wannan hukunci da wani ala Madina. To tambaya na nan shi ne, dama a tsarin karantarwar manzon Allah ko wani hukunci ne aka soke ake barin sa haka wajen su ba wa
A to ai wannan yana daga cikin iskali da suke jawo wa kansu. Ai ba da za a ce Amadu Alil Madina dama zai soke nassi. Ba daidai ba ne wannan. Kuma ai ba wa aka aiko a Madina, maluman Madina, ba wani wanda aka aiko wa maluman Madina. Sabon annabi wanda suka rayu tare da shi su ma ba aiko su a wurin mu ba. Annabi aka aiko, shi ne hujja. Yawwa. Amma saboda kullum malikiya da wani wasu su kullum cikin rikici ake akan maganan amalu alil madina ake da sai ai hadha yukhalifu.